Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kinga ki dakatar da wannan dogon sharhin da kike, domin ba ganewa zan yi ba. Ba abin da nake ganewa face in ji cewa in zo ga Gimbiya Junaina an gano ta. Ban damu da koma me ka iya biyo bayan hakan ba. Kawai dai ni batun jikata na sani kuma shine abin da zan tsaya sauraron ka. Gimbiya Junaina za ta dawo, amma fa sai kun bi komi a hankali. In ba haka ba wata sabuwar matsala sai ta sake kunno kai. Domin dole sai da yarda ko sahalewar sarkin Bihinar kafin hakan ta yiwu. A taya kuma a ta wacce hanya hakan za ta faru ko ta kasance? Kun san dai ba yanda za a yi mu tunkari ƙasar Bihinar da irin wannan batun. Da wane irin harshe ko baki za mu yi musu bayani? Shin za mu ce gimbiyarmu ta shiga cikin jejin bisa tsautsayi ko kuskure ne? Ko ko za mu ce da su fursunan da muke da su sun tsere, a hanyarsu ta tserewa sun ci karo da dajin suka afka cikinsa, bayan sun san muna tsare da mutanensu a matsayin fursunoni, kuma har da ɗan sarkinsu a ciki? Ba makawa za su fito farautar ta, su kama ta su tsare kamar yadda muka tsare musu nasu yariman. Cewar Malikat Juwairiya. Sai da sarauniyar Junayya ta nisa kana ta matso kusa da Malikat Juwairiya. Tana mai sassauta murya da kwantar da ita ta ce, "Ya ke mahaifiyata, ki natsu ki kwantar da hankalinki. Gaba ɗayanmu nan muna damuwa da halin da Gimbiya Junaina ta faɗa a ciki. Ba wanda bai son a samu mafita ko hanyar da za a ceto ta. Sai dai hakan ba yana nufin za mu cilla kanmu ko ƙasarmu da mutanen cikinta cikin wata musiba da tashin hankali ba. Dole mu nemi hanyar da za mu bi domin mu ceto ta, amma ba ta hanyar gayyato ma kanmu yaƙi tsakaninmu da mutanen ƙasar Bihinar ba." Da sauri ta katse ta da cewa, "To me abin tsoro a ciki? Ba muna da haziƙai kuma jajirtattun jarumai da sadaukai ba? A kira yaƙin, yaƙin ya zo, mun shirya in har hakan ne kaɗai hanyar da muke da ita wajen dawo da gimbiyarmu zuwa gida. A'a, ba ran wanda zai salwanta in dai a kanta ne, domin su ma ɗin mutane ne, rayuwarsu na da matuƙar amfani da muhimmanci. Mai yiwuwa ma rayuwarsu ta fi tata amfani, don haka a bar ta ta yi yadda ta so. Ina ji a jikina gami da tabbacin ba lalle ne ma ta fito da rai a cikin wannan dajin ba." Wani irin bugawa ƙirjin Malikat Juwairiya ya har sai da ta sa hannunta ta dafe saitin wurin. Take zufa ta fara tsatstsafo mata ta kowace kafa ta jikinta, komi nata ya dakata tamkar wacce aka buga ma guduma a saman kai. "Junayya, kin ko san me kike cewa kuwa? Anya kuwa kunne na ya jiye min abin da kika ce daidai? A bar ‘yarki ta cikinki ƙwaya ɗaya tal da kika haifa a cikin wannan dajin. ‘Yarki ce fa kuma magajiyar karagar mulkin ƙasar Baiba, kuma sarauniyar gobe ita ce fa a cikin dajin Irsaba. Har kina haɗa ranta da na dakaru, hadimai masu yi miki hidima, waɗanda an haife su ne kawai don su yi mata hidima. Wai me hakan ke nufi? Na kasa gane manufarki a cikin wannan zancen." Ta ƙare zancen tana faman waige-waige tamkar za ta ga amsoshin tambayar da ta yi mata a fuskokin mutanen da ke wurin. Cikin isa da taƙama sarauniya Junayya ta matso kusa da ita sosai da sosai ta ce da ita, "Da gaske nake miki, ba wani rai ko ƙwaya ɗaya da za a salwantar in har a wajen neman ta ne, ko a tashin hankalin mutanen ƙasar nan da hana su neman abincinsu, ko a jefa su cikin firgici da ruɗu, in dai a kanta ne ta je can ta ƙarata a can. Allah ya sa ma wasu namun dajin su cinye ta, kowa ma sai ya huta da rashin kunya da fitsararta. Anya kuwa abin da nake ji da gani gaskiya ne? Ina mamaki wai yau 'yar cikina ce ke musayar yawu da ni, kamar ma tana shirya ko yunƙurin yin fito na fito da ni. Ko dan kina ganin ke ce a matsayin sarauniyar da ke mulki a yanzu? Ko dan kin ga yanzu ke ce a kan karagar mulkin ƙasar Baiba ne shi yasa har kike ƙoƙarin aikata abin da kika ga dama? To bari ki ji, har yau har gobe ruwa na maganin dauɗa.
Kuma jiya ba yau ba ce ba. Kuma a daɗe ana yi sai gaskiya, ina da hanyoyi da dama da zan yi amfani da su in kai ki ƙasa ba tare da kin sani ko kin farga ba. Tun wuri ki mai da hankalinki a jikinki, ki san me ya kamata ki aikata da wanda bai kamata ki aikata ba. Ko da yarda ko ba yardar ki, ni zan shiga in fito da ita. Ni na rasa wace irin gaba da tsana ce a tsakaninku. In kuwa ba haka ba za ki mutuwar kasko wanda ba zai taɓa faruwa ba, ko kuma ki yi fargar jaji. Fargar jaji kuma ai wannan ke ce kika yi ta tun ranar da kika naɗa ‘yarki a matsayin sarauniya ko magajiyar karagar mulkin ƙasar Baibatu. A tun ranar kuskure tare da tarin nadama suka kawo miki ziyara. Wata irin cakuma Malika Juwairiya ta kai ma sarauniya Junayya, cikin ƙaraji take cewa, me kike son ki ce da ni? Wace ce ke? Ina ‘'yata take? Me kika aikata mata? Da ƙarfi sarauniya ta ɓamɓare hannayenta a jikinta ta ce da ita, aikin makaro, domin yanzu lokaci ya ƙure miki, don haka sai ki tara hannayenki hannu bibbiyu ki karɓi abin da ƙaddara ta zo miki da shi. Dan nan ba da jimawa ba za ki tsinci kanki a jeri ko layin mabaratan ƙasar nan. Ƙasar nan da kike tunƙaho gami da nuna girman kai da ɗagawa a kanta za ta dawo mallakin ahalin ko tsatson ƙasar Kalista ba tare da kin farga ba. Duk tana wannan maganar ne a hankali yanda ba wani da ke wurin zai iya jin abin da take cewa. Wani uban ihu Malikat Juwairiya ta kurma gami da zaburowa ta yo kan sarauniya Junayya. Da sauri Boka Dursas ya nuna ta da 'yar sandar da ke hannunsa. Sai ga wata iska ta fito daga ciki ta fara katantanwa da Malikat Juwairiya, daga ƙarshe kuma ta buga ta da wata bishiya da ke kusa da su. Ko motsi ba ta sake yi ba. Ka yi min daidai ya kai kawuna. Maza kuma ku nannaɗe ta a cikin wani abu yanda mutanen gari ba za su gane ko menene a ciki ba. Sannan ku nufi masarauta da ita. Ta ƙare zancen tana mai fuskantar dakarun tare da ɗorawa da cewa, ita kuma waccan Allah ya sa ta gamu da zaki ko kura su cinye ta mu huta da ƙaya gabaki ɗaya. Na rantse maki ki zo ki kwance ni tun kafin in samu damar da zan kwance kaina. Domin ina mai tabbatar miki da sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Ka yi ka gama, domin ba abin da zai sa in kwance ka har sai sanda ta dawo. Kamar yadda ta bani umarni. Kai, ni kike kira da namiji? Ba wai na ce kar ki sake danganta ni da jinsin maza ba. Na rasa gane wani irin kai ko ƙwaƙwalwa ce da ke da ba ta riƙe abu ko jin magana. Ko jin magana ba kya yi. Oho, to menene laifina don na kira ka da namiji? Ko ba namijin ba ne kai? Kalli fa, jibi ƙirjinka, ko in ce a shafe, ko ɗan tudun nan babu irin na mata. Kalli damtsen hannunka yadda ka tara ƙwanji, ga gemu ka tara, sai kuma ka ce in kira ka da sunan mata? Ai ko abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Au, da abin da kika fake kenan? To bari in ɗauke ƙirjinki, in maido shi a nawa, sai in maido damtse da gemun da kike faɗa a jikinki. Kin ga kenan ni sai in koma ni ne macen, ke kuma ke ce namijin. Da sauri kuyanga Jazila ta kai hannayenta ta dafe ƙirjinta alamun ta tsorata da abin da ya faɗa. Daga ƙarshe ma fara ja da baya ta yi, idanunta duk sun fito waje. Motsin da ta ji ne ya sa ta yi saurin waigawa, har ajiyar zuciya sai da ta fara saki. Sakamakon ganin Gimbiya Junaina da ta yi. Da ɗan gudunta ta ƙarasa kusa da ita ta ce, na ji daɗin dawowarki yanzu. Domin wannan mutumin nema yake yi min salsalar tsiya. Duk tana wannan maganar ne hannayenta nannaɗe a saman ƙirjinta. Kamar ya ban gane ba, me kike nufi? Nema yake raba ni da waɗannan kayan. Kaya kuma, waɗanne kayan? Ta sake tambayar ta ba tare da ta fahimci me take son cewa ba. Ki gane mana, wannan kayan arzikin nake nufi. Ta ƙare zancen tana mai ɗan ɗaga ƙirjinta yadda za ta gane. Azla ce ta shiga tsakiyar maganar da suke da cewa, kin ga ƙawata 'yar gayu. Manta da ita tunda daman na san ita ce ta zuga ki har kika ɗaure ni. Ki zo ki kwance ni, ina da inda nake son zuwa. Wani taro ne na masu kyawun duk duniya ina son in kalla. Don wata rana in za a sake wannan gasar da ni za a yi. Yanzu ma wani dalili ne ya hana ni shiga. Ba damuwa, ki jira ni kaɗan, ga ni nan zuwa. Yanzu zan zo in kwance ki. Ta ba ta amsa tana mai mai da hankalinta a kan kuyanga Jazila. Ita Gimbiya Junaina duk a tunaninta kayan da ita ƙungiyar Da ita Kuyanga Jazila take jigila da su tun farkon fitowarsu daga masarautar, don haka ta ce da ita idan dan kaya ne ki bar shi ya ɗauka daga ya rage. Na ga ai ya rage miki wani nauyi da ya addabe ki tun da daɗewa. Ai ke hutu ne ya same ki, ki bar shi kawai ya ɗauke miki su. Sosai Kuyanga Jazila ta kaɗu da jin zancen da yake fita daga bakin Gimbiya Junaina. Siɓil ta saɓule mata duk wani ɗan sauran karsashi da ƙarfin jiki da na zuciya da take da shi. Wata duniyar tunani can ta tafi tana hango kanta. Ba ƙirji ga gemu da ƙwanji duk sun fito mata na maza. Ba tare da ta sani ba ta ƙwalla ƙara wacce har sai da Gimbiya Junaina ta tsorata. Ta waigo tana mai tambayar ta, lafiyar ki ƙalau kuwa? Ko wani abin ya same ki ne? Cikin ƙinƙina ta ce da ita babu komai, wani abu ne ya taɓa ni. Ni na zaci ko maciji ne. Girgiza kai kawai ta yi ba tare da ta ce da ita komai ba. Ta ci gaba da ƙoƙarin samo busassun itatuwa, kana ta ce da ita zo ki taimaka min in kunna wannan wutar. In har dai abin da nake zato da zargi ne, yanzu zan yi maganin shi. Jiki ba ƙwari haka Kuyanga Jazila ta nufo inda take. Ta amshi dutsen da ƙanƙara ta fara ƙyastawa. Har Allah ya ba su sa'a ta kunna icen wuta ya kama har ya cinye ya bar garwashin kaɗai. Sannan ta ɗauki gadon maciji yaɗo ne da buruku ta zuba a ciki. Don ta yi ma Yarima Haisam ko Azla turare da su. Ta nufe shi gadan-gadan. Wata irin dariya mai cike da shaƙiyanci ta saki tare da cewa, wai me kike nufi, turare za ki yi min in tafi in bar jikin Yarima Haisam ko me? To ai ko kin makaro, ko in ce kin yi kuskure. Domin wannan shirmen naki ba abin da zai yi. Zan tafi ne kawai idan na so, ba wai don wannan ƙaurin da kike kunna shi ba. To ki sani, ba wai mun shiga cikin jikin shi ne don mu fita ba ne ba. Kin san wani abu? Tun haɗuwata da ke na ji kin burge ni. Ina jin kina da wani matsayi babba a wurina, shi yasa na biye miki duk abin da kika ga yana faruwa ina sane, ƙyale ki kawai na yi. Zan tafi yanzu ba wai don wani abu ba, a'a. Don lokacin da nake da shi ya ƙare. Ina mai yi miki addu'a da kar Allah ya sa Azila ce ke shirin kawo muku ziyara a yanzu. Don ba za ki taɓa iya ji da ita ba. Sannan in har masoyina Nurain ya ƙaraso, ki ce masa ina kewarsa, da zarar ya zo zan bayyana mu sha firar masoya tare da shi. Tana kaiwa a nan komai na jikinsa ya saki, zufa ta fara zubo masa ta kowace kafa ta jikin shi. Bugun numfashinsa da gudanar jinin shi ya ƙara ƙarfi. Ƙullin da ke hannu da ƙafarsa wanda Gimbiya Junaina ta yi masa ya kwance. Gashin kansa iska ta fara kaɗa shi tamkar za ta tafi da shi. Kafin daga nan komi nasa ya tsaya. Jiki ba ƙwari Gimbiya Junaina ta fuskanci Kuyanga Jazila da cewa me hakan ke nufi? Ko dai wani abun ne ke shirin sake faruwa da shi? Ni ma ban sani ba. Kuyanga Jazila ta ba ta amsa, motsin da ta ga ya fara yi ne ya sa ta yi saurin dakatar da tunanin da take. Ta yi kansa tana mai kamo kansa ta ɗora a saman cinyarta. Shugabata, ba kya jin tsoronsa kika tunkare shi har haka? Kada ya illata ki fa, domin ba mu san a wane irin hali zai farka ba. Shin wai shi ɗin ne ko kuma wata sabuwar fuskar ce za ta bayyana a gare mu? Ko ma da wace irin fuska ce zai bayyana, ba zan guje shi ba. Zan tunkare shi a kowane irin hali yake. Motsin da ya fara yi da idanunsa ya sa ta yi saurin dakatawa tana mai cewa, ka farka kenan. Ko kana da buƙatar wani abun ne? Ko da akwai wani abun da yake damunka? Sake lumshe idanunsa ya yi sakamakon ɗumin jikinta da ya fara ratsa dukkanin sassan jikinsa. Hannayenta da ke cikin nasa ya sake ƙanƙamewa yana magana can ƙasan maƙoshinsa. Sai wanda yake kusa da shi ya yi da gaske sannan zai ji me yake cewa. Don Allah kar ki tafi ki bar ni, ki tsaya a tare da ni. A baya na rayu cikin ƙuncin rayuwa, wahala, damuwa da rashin gata. Tamkar mara uwa da uba. Ɗan dakatawa ya yi alamun abin da yake faɗa yana matuƙar ci masa rai gami da tsaya masa a zuciya. Ina kewarki, ina son in rayu da ke, in kyautata miki, in zama tamkar inuwar gajimare a gare ki. Kuma in baki kariya a kowane irin yanayi, walau na daɗi ko akasin haka. Ire-iren zantukan ya ta faɗa har baccin wahala ya ɗauke shi. Uwar gijiyata, lafiya me yake faruwa? Na ga idaniyarki na zubar da hawaye, ko wani abin ne ke damunki? Cikin shashshekar kuka ta ce da ita ban san me yake damuna ba. Kawai dai na san ina jin tausayin shi, wani irin so yake min wanda ban taɓa gani ba. Wace irin alaƙa ce a tsakaninmu da ban zato ba?
Waye shi, me yake so a wurina, kuma daga ina ya fito, wace irin rayuwa ya fuskanta kafin ya zo nan? Kuma wace ce ni a gare shi? Wane matsayi ne da shi a gare ni? Kuka ya ci ƙarfinta ta kasa idasa maganarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.